Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. A Alhamis ɗin ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi balaguro zuwa jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya, ɗaya daga cikin jihohin da masu fafutukar kafa ƙasar Biafra ke neman ɓallewa. Shugaba Buhari ya yi tafiyar ne a wata ziyarar aiki domin ƙaddamar da wasu ayyuka. Rahotanni daga jihar ta Imo na cewa ƙungiyar ta IPOB ta ba da umarnin jama'a da su zauna a gida a ranar Alhamis sabanin Litinin, wani abu da ake ganin yana da nasaba da ziyarar ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan ziyara ita ce ta farko da shugaban ya kai tun bayan da 'yan ƙungiyar IPOB suka zafafa kai hare-hare a kwanakin baya akan jami'an tsaro da gine-ginen gwamnati a fafutukar da suke yi na kafa ƙasar Biafra. A baya-bayan nan ƙungiyar ta umarci al'ummar yankin kudu maso gabas da su riƙa zama a gida a duk ranakun Litinin domin nuna turjiya ga mahukunta tare da jawo hankalin gwamnati da ta saki jagoransu Nnamdi Kanu. To har yanzu muna a shiyar kudancin ƙasar nan, inda wasu da ba a san ko su wane ne ba suka kashe wasu jami'an 'yan sanda uku tare da ƙone gawawwakin su kurmus a jihar Delta. Rahotanni sun ce an kashe jami'an 'yan sandan da ke bakin aiki a shiyar Umutu a yayin da suke wurin binciken ababen hawa akan hanyar Obite zuwa Oliogo a cikin karamar hukumar Ukwuani. Jaridar Daily Trust ta ce bata garin sun yi wa jami'an 'yan sandan kwanton bauna ne, inda bayan sun harbe su suka kuma kona su a cikin motar su kirar Toyota Sienna. Shaidan gani da ido ya bayyana cewa an kona gawakin jami'an 'yan sanda yadda ba za a iya gane su ba. Kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Delta, Bright Edafe, ya tabbatar da afkuwar lamarin. Jami'an 'yan sandan da na soji, wato jami'an 'yan sanda da na soji na fuskantar irin waɗannan hare-hare a yankin kudu maso gabashin Najeriya, wanda ake zargi ayan ƙungiyar IPOB da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra da aikatawa. Akalla jami'an 'yan sanda sama da 150 ne aka kashe a wannan yanki a shekarar da muke ciki tare da sace makamancin wannan adadi. To a nan ma 'yan bindiga sun sace wasu ma'aikata a gonar tsohon shugaban ƙasar nan Olusegun Obasanjo da ke garin Kobape ta na jihar Ogun. Rahotanni sun ce maharan sun faki mutanen ne tare da buɗewa motar su wuta, kana daga bisani suka yi awon gaba da su. Ko da yake ba a bayyana sunayen mutanen ba, amma manyan jami'an katafariyar gonar tsohon shugaban ƙasar ne. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Ekiti, Kayode Fayemi, ya bayyana cewa halin da ake ciki a ƙasar nan, musamman a fuskar tsaro, abin damuwa ne ga al'ummar ƙasa baki ɗaya. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin wata hira da manema labarai, inda ya ce matsalar tsaron da ake fama da ita na mayar wa gwamnoni hannun agogo baya a ɓangaren ayyukan da suke yi wa al'umma. Ya ce sau da dama ayyukan da aka tsara za a aikatar, wato za a aiwatar, sukan wargaje sakamakon hare-haren da ake kaiwa. Gwamnan ya ce suna ɗaukar matakai daban-daban wurin magance matsalar tsaro ta hanyar haɗa gwiwa da gwamnatin tarayya da al'umma. Ya ƙara da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma akwai iyakar da ba su da ikon ƙetarawa sakamakon wato kasancewar ba su da iko da jami'an tsaro na tarayya, duk da ƙoƙarin gwamnonin da manyan jami'an tsaro a jihohinsu. Wato duk da ana kiran gwamnonin da manyan jami'an tsaro a jihohinsu. A cewar gwamnan, matuƙar 'yan bindiga na ci gaba da kaiwa al'ummar ƙasar nan hari da sauran aika-aika, hakan na nuni da cewa akwai sauran aiki har sai lokacin da aka daƙile miyagun laifuffuka a ƙasar mu da jihohinmu. Rahotanni daga jihar Zamfara na cewa 'yan bindiga na ci gaba da tserewa zuwa jihohi makwabta domin neman tsira sakamakon lugudan wutar da sojoji ke ci gaba da yi musu babu kakkautawa. Jama'ar yankin sun ruwaito cewa 'yan bindigar sun shiga cikin ɗimuwa duk da dai suna fasa shaguna tare da sace abincin da za su ci. Haka zalika, 'yan bindigar sun sace wasu motoci da man fetur domin ɗurawa a cikin baburansu a ƙoƙarinsu na arcewa daga jihar Zamfara. Suni dai wasu jihohi makwabta kamar su Sokoto suka fara ɗaukar matakan daƙile kwararowar 'yan bindigar, a cewar rahotanni. 'Yan Najeriya da dama sun yaba wa gwamnatin tarayya akan wannan mataki da ta ɗauka na yi wa 'yan bindigar lugudan wuta bayan katse layukan sadarwa a jihar ta Zamfara Domin gudanar da aikinsu ba tare da wata maƙarƙashiya ba. Sai dai wasu masharhanta akan lamuran tsaro na ganin cewa kamata ya yi gwamnatin tarayya ta ɗauki irin wannan mataki a lokaci guda akan jihohin Kaduna da Katsina da Kebbi da Niger har ma da Zamfara domin yi wa 'yan bindigar kwab ɗaya. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi nasarar cafke wasu mutane 29 da take zargi da aikata ta'addanci da yin garkuwa da mutane da satar shanu da sauran miyagun laifuffuka. An kama 17 daga cikin mutanen ne suna balaguro akan hanyar Kankara zuwa Sheme a cikin karamar hukumar Dutsin Ma, abin da ya karya dokar da gwamnatin jihar Katsina ta kafa a baya-bayan nan da nufin daƙile matsalar tsaro. Da yake holin mutanen a shalkwatar rundunar da ke Katsina, kakakinta SP Gambo Isa ya ce sun kuma cafke wasu mutanen biyar da suke zargi da bayar da bayanan sirri ga 'yan ta'adda. Ya ce uku daga cikinsu 'yan asalin ƙauyen Wanzamai ne da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara da aka kama a wani ƙauye da ke iyaka da jihohin Katsina da Zamfara a yayin da suke jigilar tumaki da awaki 80 daga Zamfara zuwa birnin tarayya Abuja. Haka zalika rundunar ta cafke wasu mutanen huɗu da laifin lalata tashar lantarki a ƙaramar hukumar Kaita da ƙauyen Mahuta na ƙaramar hukumar Ɗandume a jihar ta Katsina.
Rundunar ta yi nasara ranar 7 ga wata jiya kenan na Septemba shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 2 na rana. Allah ya ba mu nasara lokacin da muka yi kicibis da wani kasurgumin ɗan ta'adda ɓarawo wanda yake tare da ɓarayi yake taimaka musu, ɗan asalin jihar Katsina, ɗan ƙaramar hukumar Batsari, wanda ya gudu ya koma jihar Niger yake zaune a wani ƙauye da ake ce masa Kafi, mai suna Auwalu Aliyu, wanda ake wa laƙabi da Ɗan Kalle, ɗan shekara 32, ɗan asalin jihar Katsina ne, ɗan ƙaramar hukumar Batsari, kuma ya gudu ya tsere domin yana ɗaya daga cikin mutanen da 'yan sanda da al'ummar ƙaramar hukumar Batsari suke nema. Lokacin da ya je a ƙaramar hukumar Kurfi, inda yake ƙoƙari ya hau mota ya koma Niger, Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Mun yi nasara an same shi, ka tashi tsaye. An same shi da uniform kamar yadda kuke gani, zo ka riƙe kayanka. Kawo nan. Ɗaga musu su gani, kai kwamanda ne ko? Da uniform na vigilante da rank na superintendent na ɗan na vigilante. An same shi da SIM cards wanda ba mu san me yake da su ba har guda shida, da ID card na vigilante. Gani? To.
To yanzu kuma sai makwabciyar jiha ta Kano, inda hukumar Hisba ta Kanan ta ce ta samu nasarar kama motoci biyu ƙirar J5 makare da giya. Babban kwamandan Hisba a Kano, Dr. Haruna Ibn Sina, a cikin wani hoton bidiyo da yake bayani ya ce kimanin kwalbar giya 5,760 jami'an hukumar suka kama a kan hanyar Madobi a ranar Laraba. Hisba ta sha kamawa tare da tarwatsa kwalaben giya a jihar Kano. Shugaban hukumar ta Hisba ya jaddada cewa an haramta shan giya da sayar da ita a faɗin jihar ta Kano. Yana mai cewa hukumar za ta ci gaba da yaƙi da duk wani nau'i na baɗala a cikin jihar. To har yanzu muna Kano, inda majalisar malamai ta ƙasa reshen jihar Kano ta bayyana dalilinta na yin kira da a rage gina masallatai barkatai a jihar. Wata sanarwa da ta fitar bayan wani babban taro da ta gudanar na kwanaki biyu a ƙarshen makon da ya gabata a Kanan, majalisar ta bayyana jerin shawarwari da manufofi da ta cimma a wajen taron, kuma ciki har da rage yawan buɗe masallatai. Sanarwar da majalisar malaman ta fitar bayan kammala taron ta ce a rage buɗe masallatai barkatai domin gujewa rarraba kawuna da zukatan al'umma. Sai dai a cikin sanarwar an yi kira ga malamai da limamai da su riƙa raya masallatai da karatuttuka da lakcoci baya ga tsayar da sallah a cikinsu. Taron na haɗin gwiwa da sashen nazarin addinin Musulunci da shari'a na Jami'ar Bayero ya ƙunshi wakilai na malamai da limamai da ƙananan hukumomin jihar Kano 44 da shugaban Jami'ar Bayero da wakilcin kwamishinan lamuran addini da Dr. Muhammad Baba Impossible, wato Muhammad Tahir Adam Baba Impossible.
Yanzu kuma sai jihar Niger, inda rahotanni daga jihar Niger ke cewa Allah ya yi wa sarkin Kwantagora Alhaji Sa'idu Namaska rasuwa. Alhaji Bashir Sa'id Namaska, wanda aka fi sani da Sarkin Sudan na Kwantagora, ya rasu ne a Alhamis ɗin nan a Abuja sakamakon rashin lafiya. Madakin Kwantagora Alhaji Aminu Ahmad shine ya tabbatar da rasuwar sarkin ga manema labarai. An dai haifi marigayi sarkin ne a shekarar 1937, kuma a watan Janairun shekarar 2021 ne sarkin Alhaji Sa'idu Namaska ya cika shekaru 47 a kan karagar mulki. Allah ya ji rai. Yanzu kuma a nan hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutane 559 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Laraba. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu da cutar a Legas suke, inda aka samu ƙarin mutum 232, sai jihar Rivers da aka samu mutane 83, sai kuma jihar Enugu mai mutum 66. Ga dai jerin jihohin da aka samu ɓullar cutar a ranar ta Laraba, inda Lagos ke da mutum 232, Rivers na da mutum 83, Enugu na da mutum 66, jihar Oyo na da mutane 28, Kaduna na da mutum 25, sai birnin tarayya Abuja mai mutum 24, jihar Delta na da mutum 22, Akwa Ibom da mutum 19, Kwara na da mutane 18, Ekiti na da 13, Bayelsa na da 9, ita ma Cross River da mutum 9. Jihar Ogun na da mutane 6, jihar Kano da mutum 3, sai Gombe mai mutane 2. A jimlata dai adadin mutanen da suka kamu a faɗin ƙasar nan ya kai mutum 197,046, sai dai mutum 185,379 sun warke. Akwai kuma mutane 2,578 da suka mutu. A baya-bayan nan ne aka samu ɓullar nau'in cutar corona da ake kira da Delta, wanda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa matuƙa. To anan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mun dawo daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Amma kafin sannan za ku ji cewa Najeriya na dab da fara amfani da fasahar sadarwa ta 5G. Ku biyo mu a ɓangaren kasuwanci. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com, ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai dora, inda Najeriya ke dab da soma amfani da tsarin fasahar sadarwa na 5G a ƙasar nan bayan da gwamnati ta amince da tsarin. Sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta ce gwamnati ta amince da tsarin ne a taron majalisar ministoci wanda aka gudanar a ranar Laraba, bayan da ministan sadarwa Isa Ali Pantami ya gabatar da tsarin a majalisar. Gwamnatin ta ce tsarin 5G na tsawon shekaru 2 ya shafi neman shawarwari, wato ya shafi neman shawarwari da tuntuɓa da kuma yin gwaji domin tabbatar da ingancinsa. Ta ƙara da cewa ta amince da fasahar ne bayan yin gwaji na tsawon watanni 3 da aka fara a ranar 25 ga watan Nuwamban shekarar 2019. Sanar ta kuma ce Hukumar Lafiya ta Duniya da Ƙungiyar Kamfanonin Sadarwa ta Duniya dukkaninsu sun tabbatar da cewa tsarin ba shi da wata illa ga lafiyar bil'adama. Gwamnati ta ce tuni ƙasashe da dama na duniya suka soma amfani da fasahar ta 5G, ƙasashen da suka haɗar da Amurka da Burtaniya da Afirka ta Kudu da Koriya ta Kudu. Sanarwar ta ce tsarin zai sauƙaƙe amfani da salula, musamman ma ƙarfin intanet da rage yawan cin batiri. A nan kuma kamfanin sadarwa na MTN ya sabunta lasisinsa a Najeriya zuwa wasu shekaru 10 daga watan Satumban nan. MTN ya ce ya biya naira biliyan 71 da miliyan 600 domin sabunta lasisin nasa a Najeriya, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito. Lasisin kamfanin ya kare ne a ranar 31 ga watan Agustan shekarar 2021 da muke ciki, kuma yanzu ya sake sabunta lasisin wanda ya fara aiki a ranar 1 ga watan Satumba.
Daga ƙetare kuma, jam'iyyar masu ra'ayin Islama ta rasa mafi yawan kujerun da take da su a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da ya gudana a Laraban nan, wato 'yan majalisar dokokin ƙasar Morocco wanda ya gudana a Laraban nan. Sanarwar da ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ta fitar ta nuna cewa jam'iyyar PJD ta masu ra'ayin Islama ta samu kujeru 12 ne a maimakon 125 da take da su a zauren majalisar a baya. Jam'iyyun hamayya da suka samu nasarar sun hada da jam'iyyar RNI wacce ta kwashe kujeru 97 da kuma PAM wacce ta samu kujeru 82, sai kuma jam'iyyar Istiklal da ta samu kujeru 78 daga cikin 995 da ake da su a majalisar dokokin. Wannan rashin nasara da PJD ta yi ya ba da mamaki, amma duk da haka wasu masharhanta akan lamuran siyasa na ganin cewa jam'iyyar za ta ci gaba da yin jagoranci. Jam'iyyar ta masu ra'ayin Islama ta ɗare kan karagar mulki ne a shekarar 2011 bayan juyin halin da aka gani a ƙasashen Larabawa da ke yankin Gabas ta Tsakiya da kuma yankin arewacin Afirka. Saudiya ta ce tana fatan gwamnatin riƙon ƙwarya a Afghanistan za ta taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da kuma tsatsauran ra'ayi. Ministan harkokin wajen Saudiya ne ya bayyana hakan a wani taron ministoci a kan rikicin Afghanistan. Yarima Faisal bin Farhan ya kuma jaddada goyon bayan Saudiya akan abin da ya kira zaɓin mutanen Afghanistan akan makomar ƙasarsu da kuma tsira daga katsalandan na wasu ƙasashen waje, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Saudiya SPA ya ruwaito. Taliban da ya ta razana ƙasashen yammacin duniya akan yadda ta naɗa tsaffin mayakanta masu tsaurin ra'ayi a manyan mukamai a sabuwar gwamnatin da ta kafa, cikinsu kuwa har da waɗanda Amurka ke nema ruwa a jallo. Yarima Farhan ya ce Saudiya mai ƙarfin faɗa a ji a Gabas ta Tsakiya na da matuƙar muhimmanci ga tasirin taimakawa Afghanistan wajen magance ƙalubalen da ke gabanta. Daga fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta amince da kuskure a lissafin da ta yi a baya akan alƙaliman fitowar kyaftin ɗin Super Eagles Ahmad Musa wasanni tare da tawagar ƙasar nan. NFF ta ce FIFA ta yi daidai a ƙirgenta a cikin wata sanarwa da ta fitar. A yanda NFF a baya ta ce Ahmad Musa ya buga wa Eagles wasanni 100, FIFA ta ce sam wasanni 98 ya doka wa tawagar ta Super Eagles ta Najeriya, ciki kuwa har da haduwar da suka yi da Cape Verde a wasan neman gurbi a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022. Cikin sanarwar FIFA a ranar Talata, ba a ƙirga fitowar Musa ba a karawarsu da Togo a wasan sada zumunci da aka yi a Paris a watan Yunin shekarar 2017 da kuma wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya ta Rasha ta shekarar 2018 da Algeria a Constantine a watan Nuwamba shekarar 2017, saboda kurakurai da aka tafka da suka saba dokokin FIFA. Bruno Fernandes ya ce ɗaukar Cristiano Ronaldo da Manchester United ta yi ya ƙara damar lashe kofuna a bana a ƙungiyar. Fernandes da ke taka leda da Ronaldo a tawagar Portugal an ce yana da hannu akan yadda ya sa mai shekarun 36 ya amince ya sake komawa Old Trafford da taka leda bayan shekaru 12 rabansa da ƙungiyar. Ronaldo ya koma United a bana daga Juventus, ana kuma sa ran zai buga ƙungiyar gasar Premier League da za ta kara da Newcastle United a ranar Asabar. Fernandes ya ce Ronaldo mai sanya ƙwazo ne a harkokinsa, zai kuma ƙara karsashi a tsakanin matasan ƙungiyar domin su zage damtse wajen lashe kofuna a kakar bana. A makon jiya, Ronaldo ya kafa tarihi na ciwa tawagar ƙwallaye a duniya a wasan neman shiga gasar cin kofin duniya da ƙasar Ireland, daga baya ya koma sansanin karɓar horo na United. Fernandes ya buga wa Portugal wasan sada zumunta da ƙasar Qatar da karawar da suka doke Azerbaijan, inda ya ci ƙwallaye a bugun penalty, sa'an nan ya bawa Bernardo Silva ƙwallo ya zira a raga a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.